Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha.
Gwamnatin Nijar ta rushe Careni domin gyaran tsarin fansho. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta sanar da rushe cibiyar fanshon ma'aikatan gwamnati Shareni a wani muhimmin mataki na gyaran tsarin fansho da inganta yadda ake gudanar da harkokin fansho a ƙasar. Sanarwar ta fito ne daga bakin hukumomin da ke kula da harkokin jin daɗin ma'aikata, inda aka bayyana cewa an ɗauki wannan mataki ne domin kawo tsari mai inganci da daidaito a tsarin fansho, tare da tabbatar da adalci da bin ƙa'ida ga ma'aikatan gwamnati. A cewar gwamnati, Careni ta gaza cika manufofin da aka kafa ta a kansu, inda aka samu matsaloli na gudanarwa, rashin adalci a biyan fansho da kuma gagarumin rashin daidaito a cikin lissafin haƙƙoƙin ma'aikata. Gwamnatin ta bayyana cewa za a samar da sabon tsarin fansho wanda zai fi dacewa da buƙatun ma'aikata, tare da sanya ido sosai don tabbatar da gaskiya da nagarta a dukkan matakai. Wannan mataki na daga cikin manufofin gwamnatin Shugaba Janar Abdulrahman Tchiani na sake fasalin hukumomi da tabbatar da ingantaccen shugabanci da gaskiya a dukkan ɓangarori na gwamnatin.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.